Shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana harkokin tsaro a Najeriya sun ce akwai katuwar lam'a game da ƙwarewar sojojin da ke yaƙi da 'yan bindiga a daji. Kuma mutukar ba a fara fito da sojojin da suke kashe fararen hula wadda ba su ji ba ba su gani ba ana hukunta su a bainan nasi. To babu shakka akwai sauran rina a kaba a Najeriya, musamman ma akan harkar tsaro. Hattara dai gare ku 'yan mata masu yarda da samarin social media. Yanzu haka dai wata budurwa tana can har ta yi kwana 3 a lahira bayan da suka haɗu da wani mutum a Facebook ya kuma ba ta goron gayyata domin ta je gidansa. Amma daga bisani mutumin ya yi mata gunduwa-gunduwa domin aikata tsafi da ita. Wasu matasa sun cinna wani jami'in hukumar NDLEA wuta har ma sun ƙone shi ƙurmus. Ko menene dalilin su? Sai ku biyo mu. Su ko wasu matasa sun jagoranci cire matasan garinsu daga ƙangin rashin aikin yi da talauci da kuma zaman kare a karofi ta hanyar fara tara su domin ba su horo akan manhajar AI. Kaɗan kinan daga cikin kunshin shirin yau da goben wannan rana, sai ku biyo mu sannu a hankali domin ji cikakken shirin tare da ni Sadiq Nafi Can. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na yau da gobe. Wadda ga bisa al'ada shirin kan zaƙulo muku nau'ikan labarai na faɗakarwa, nishaɗantarwa, wani lokacin ma har da ban haushi. Fatan mu dai kullum shine Allah ya ci gaba da ba mu kariya da kuma tsare mu daga aikata aikin da na sani. Shirin na wannan rana za mu faro shi ne da batun wani labari da ya karaɗe kafafen sada zumunta a safiyar wannan rana ta Litinin, wanda ake zargin jirgin yaƙin sojojin ƙasar nan ya kashe fararen hula guda shida bisa kuskure a jihar Katsina. Wannan lamari dai ya faru ne a ƙauyen Zakka a jihar, inda mazauna ƙauyen suka bayyana cewa jirgin sojin ya yi ruwan bama-bamai ne a kan rukunin wasu bukkoki, wanda hakan shine ya sanya fararen hula shida suka mutu. Wani rahoto daga jihar ta Katsina ya bayyana cewa lugudan wutar ya faru ne bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari sansanin 'yan sanda suka kuma kashe ɗan sanda guda ɗaya tare da wani ɗan sintiri. To amma garin bin sahun waɗancan ɓarayi ne ya sanya jirgin sojin ya yi aman wuta akan wasu fararen hula wadda ba su ji ba ba su gani ba har su shida, kuma sun bakunci lahira yanzu haka. Amma kuma an ce akan kuskure. Har yanzu dai rundunar sojin Najeriya bata ce komai ba dangane da wannan lamari da ya faru. Irin wannan hare-hare dai na kuskure a kuma kashe fararen hula wadda ba su taka ba barantana su zubar, wannan shine karo na 10 a cikin shekara guda kacal. Mafi muni dai cikin irin wannan hare-haren kuskure na sojojin Najeriya shine wanda aka yi a garin Tudun Birri, wanda ya hallaka akalla mutane 85 masu maulidi, sai kuma na jihar Sokoto wanda shi ma ya hallaka mutane 15. Abin da masana harkokin tsaro ke ganin akwai ayar tambaya kaɗan akan ƙwarewar sojojin da ke jagorantar jiragen da suke tafka wannan tafka-tafka kuma suke fakewa wai da kuskure, sai kuma rashin fitowa bainan nasi a hukunta mutanen da ke aikata wannan aika-aika domin dai ya zame izina. Dr. Yahuza Ahmad Getso wani mai sharshi ne akan al'amuran tsaro a Najeriya ya ce wannan kashe fararen hula da sojoji ke aikatawa suna kuma fakewa da kuskure dole ne a yi masa kallo ta fuskoki da dama.
Wato su waɗannan abubuwa dole ne a kalle su ta fuskoki mabambanta. Fuska ta farko, za a auna ƙwarewa da gogewa na su jami'an da ake bawa jiragen sama suna tunkarar waɗannan ayyuka da suke gudanarwa. Na biyu, wataƙila irin bayanan da al'umma take samarwa da jami'an tsaro waɗanda ake aikawa su waɗanda suke tashi da jiragen suna da alaƙa da guraren da ake kai harin, kuma ya zama ba nan ne inda ya kamata a kai ba. Domin daga bayanan da suke fitowa har yanzu ba a tantance cewar shi wanda aka kai wa harin da shi da iyalan shi tamkar cewar yana da wani haɗakar baki da su masu aikata laifuka irin waɗannan ko kuma wani abu saɓanin haka ba. Sannan na uku, ƙarancin hukunta waɗanda aka samu da laifuka na aikata irin waɗannan laifukan a bainar jama'a ko kuma ba da bayanai waɗanda za a kira da feedback zuwa ga al'ummu domin al'umma ta gamsu da cewar kuskure ne ba da gaske ɗin aka yi ba.
Dr. Getso ya ƙara da cewa mutukar ba za a ɗauki waɗancan matakai da ya lissafo ba, to dole ne al'umma su yi tunanin cewa akwai tarin shubuha a tsarin da ake na yaƙi da ɓarayin al'umma da kuma 'yan bindiga, kuma mutukar aka tafi a haka ana kashe fararen hula da sunan yaƙi da 'yan ta'adda, to akwai sauran rina a kaba, musamman a fannin tsaro a Najeriya.
To matsalar ba za a yi wannan ba, al'umma za su ci gaba da tuhuma da sanya ayar tambaya akan menene yake faruwa. Sannan kuma duba da cewar mutane irin su wato ni da Yahuza Getso da sauran makamantanmu kullum muna faɗin sunaye da guraren da waɗannan masu aikata laifuka suke.
To sai ya zama kuma kullum ana samun hare-hare suna kaiwa ga fararen hula, ba su iya kaiwa kai tsaye ga irin waɗanda guraren da waɗannan masu aikata laifin suke, waɗanda muke ayyanawa babu dare babu rana, wanda waɗannan gurare kuma sanannun gurare ne, ba ɓoyayyun gurare ba. To shi kenan akwai lauje cikin naɗi, kuma akwai wato sauran rana a kaba. Lalle Najeriya tana da aiki mai yawa wajen tunkarar matsalar tsaro in dai an ci gaba tafiya akan wannan turbar.
Dr. Yahuza Ahmad Getso kenan, wani mai sharshi akan al'amuran tsaro a Najeriya. Daga can garin Kanya Babba kuma da ke karamar hukumar Babura, wasu matasa ne masu kishin garin ƙarƙashin ƙungiyar ɗaliban Kanya Babba aji na shekara ta 2014 suka shirya wani taron horar da matasan garin yadda ake amfani da manhajar AI da kuma abubuwan da suke ƙunshi a cikin wannan manhaja da kuma sauran abubuwa da suka shafi yanar gizo-gizo, domin faɗakar da matasan da kuma wayar da kansu akan yadda za su tashi su nemi sana'a a kafar ta intanet ba tare da jiran gwamnati sai ta ba su aikin yi ba. Wannan taro dai an gudanar da shi ne a garin Kanya Babba, wanda ya samu halartar matasa da dama. An kuma fito fili karara an yi wa matasan jawabi akan tarin falalolin da ake samu a kafar intanet da kuma wannan manhaja ta AI domin dai magance zaman kare a karofi, wato babu rini babu matsa. Comrade Musa Kanya Babba guda ne daga cikin matasan da suka jagoranci gabatar da wannan taro, ya yi wa filin Yau da Gobe ƙarin haske akan dalilin da ya sanya suka shirya wannan taro.
Mu ba wata ƙungiya ba ce ba ko wani ya yi sponsoring ɗinmu ganin yin haka, a'a. Asali mu 'yan aji ɗaya ne. KAFSA, Kanya Babba Student Association, Class of 2014. Makasudin wani ganin yanda jihar Jigawa, gwamnatin jihar Jigawa a wannan zamani daidai wannan ƙadami ta mai da hankalinta akan abin da ya shafi technology. Kuma muka ga yanayin yanda abubuwan yake shiga cikin al'umma. Idan ka ce za ka bar gwamnati ita kaɗai ta yi abubuwa, akwai abin da da yawa daga cikin al'umma ba zai je musu ba. Sai muka ce to mu ma bari mu yi tunani a local community ɗinmu da shawarar mai baiwa gwamna shawara akan abin da ya shafi technology. Muka ce za mu zo society mu Kanya Babba domin ganin mun bai yara wannan training akan abin da ya shafi AI, akan abin da ya shafi content creation, Word, MS Word, PowerPoint da dai sauransu.
Ya kuma ce manufarsu ta biyu shine domin su sauya tasawirar tunanin matasan wannan gari domin dogaro da kawunansu ta yadda aka samu ci gaba a harkokin intanet a yanzu.
Babban makasudi kuma shine domin wanke tunanin matasa akan karanci da kamfar aikin yi, su dogara da kansu da wayoyinsu na hannu. Kuma muna da ganin cewa jiharmu da local government ɗinmu da garinmu sun ci gaba. Duk wani abu da muka je muka leƙo muka gani, za mu ce za mu kawo kwamitin mu yi. Haka za mu yi karo-karo a cikinmu mai biyar mai goma domin ganin cewa mun kawo abin da zai ciyar da al'ummarmu gaba. Amma dai ba wata ƙungiya ko wani wanda ya shige mana gaba financially akan cewa mu zo mu yi wannan abun, amma burin mu gaba shine mu faɗaɗa abin insha Allah. E gaskiya daga ɓangaren gwamnati abin da muke son mu cimma shine yanzu yanayin karatu ya yi wahala. Minimum za ka samu matasa wanda suka yi sakandare suna nan jibge a ko'ina a Najeriya. Babu hanyar da za su tafi gaba da sakandare, in jami'a ce registration ya yi tsada. To kuma idan aka bar matasan a haka, ga ƙwaƙwalwarsu tana working, to za su faɗa wata hanyar da ba a so. Sai muka ce to da gwamnati za ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da irinmu ta jawo mu gaba, mu za mu yi amfani da irin abin da muke da shi wajen koyar da al'umma da Hausa. Ko da a ce baka je makaranta ba, za mu koyar da kai abu da Hausa yanda za ka waye kai ilimi, wani ilimin ma wanda ya je jami'ar ba lalle ya samu abin da za ka samu ba.
Su ma kuma wasu daga cikin matasan da suka halarci wannan taro sun bayyana dabaru da kuma irin ilimin da suka kwasa a wannan bita ta kwana guda.
Sunana Ahmad Salisu. An koya mana yadda za mu ringa amfani da manyan wayoyi da dama wajen yadda za mu bunƙasa kasuwancinmu da kuma harkar karatu da harkar noma da kowace harka da ta shafi rayuwar zamantakewar duniya gabaki ɗaya. Alhamdulillah, ni a mazaunina na matashi wannan program zai taimaka mun ta waje da dama, musamman ma ɓangaren karatu, saboda da mutum yana ana shan wahala wajen harkar karatu ko wajen assignment ko wasu abubuwa, sai kana ta yawo kana buɗe littattafai, amma yanzu Allah yadda ta ɓangaren artificial intelligence babu abin da za ka nema baka samu ba.
Sunana Suleiman Hassan Kanya Babba. Alhamdulillah, na koyi abubuwa da dama. Hakikanin gaskiya, kafin a fara wannan program Da duk ba mu san me amfanin wayoyinmu ba. Muna saka kuɗi mu siyo wayoyi masu tsada, amma ba mu san amfanin su ba. To amma alhamdulillah, yanzu yayin mu sun ƙirƙiro wani abu na ci gaba a harkar wannan technology, wanda a cewa da baya an ban mu a baya, amma yanzu kuma gashi suna ƙoƙarin su samu a hanya mu ma mu zama na gaba gaba. Akwai abubuwan da ake yi, zaka je zaka ƙirƙira da kanka ka haɗa shi domin ka ga ka cimma wani buri naka. Shine sannan kuma kamar yadda Ahmad ya ce ɗazu, mun koyi wasu abubuwa da dama wanda zamu abin da yake cikin wayanmu ba tare da mun je mun tambayi wani ba. Hakika ina kira ga gwamnati da ta tallafa mana, ta agaza mana, ta kawo mana ci gaba a wannan harkar tamu ta garin Kanya Babba.
To da fatan dai matasa na sauran garuruwa za su yi koyi da matasan garin Kanya Babban domin nema wa matasansu mafita. Su kuwa wasu fusatattun matasa banka wani jami'in hukumar lura da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wuta suka yi, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarsa. To ko menene ya zafi? Ga Asma'u Abdullahi Karkasara za ta nutsa cikin labarin domin warware mana zare da abawar abin da ya faru.
Wannan lamarin dai ya faru ne a garin Gadar Gayan da ke yankin ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna, bayan da jami'an NDLEA suka biyo wata motar da ake zargi tana ɗauke da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Gudun tsira da rai da masu safarar ƙwayoyin suke, mutane ya sanya suka banke wasu mutane huɗu, inda suka rasa rayukansu nan take. Lamarin ya harzuka jama'ar da ke wajen da hatsarin ya ritsa da su, sai dai bayan da guda daga cikin jami'an hukumar NDLEA, Aliyu Imran, ya fito daga cikin motar su domin baiwa jama'ar haƙuri da kuma bayyana dalilin da yasa suka biyo motar masu safarar ƙwayar da gudu. Sai dai al'ummar da ke cikin fushi ba su saurare shi ba da suka far masa da duka, har wani daga cikinsu ya caka masa wuƙa. Wani mutum da lamarin ya faru a gaban idonsa ya shaida wa manema labarai cewa maimakon abokan aikin jami'in hukumar taimaka masa, da suka ga al'ummar sun far musu sai kawai suka tsere. Mutumin ya bayyana cewa daga bisani wani ɗan sanda ke kusa da wurin da abin ya faru ya ɗauki Aliyu Imran a babur domin kai shi asibiti. Duk da haka fusatattun mutanen sun bi su har asibitin, suka fito da shi tare da banka masa wuta har sai da ya ƙone kurmus. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa marigayi Aliyu Imran ya yi aure ne a watan Disamba shekarar 2024 da ta gabata, kuma matarsa ta yanke jiki ta faɗi bayan da aka kawo gawarsa domin yi masa sutura. Har kawo yanzu lokacin da wannan rahoton ya fita, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna bata tabbatar da faruwar lamarin ba. Haka zalika hukumar ta NDLEA ba su ce komai ba game da faruwar lamarin.
To Asma'u, Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu. Idan kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. A nan kuma wani mutum ne ake zargin sa da kashe budurwarsa ya kuma yi amfani da sassan jikinta domin yin tsafi. Yanzu haka dai wannan mutum yana can idansa ya raina fata a hannun 'yan sanda. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Ummu Salma Nasir Umar, na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kwara ta kama mutum mai suna Abdulrahman Bello da ke ikirarin cewa malami ne bisa zargin kisan wata ɗaliba domin aikata tsafi. Rahotanni sun ce ɗalibar mai suna Hafso Yatunde Lawal ɗaliba ce a kwalejin ilimi ta jihar Kwara da ke babban birnin jihar Ilorin. Bayanai sun bayyana cewa an bayar da rahoton ɓatan ɗalibar ne a ranar Litinin da ta gabata, 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, bayan da ta halarci wani bikin suna. Wani bincike da aka gudanar ya yi nuni da cewa an kira ɗalibar ne ta waya a lokacin da ake wajen wani biki, inda daga baya aka bayar da rahoton cewa ba a san inda take ba. Ana zargin wanda ya kashe ta ya haɗu da ita ne ta shafin Facebook, inda ya yaudare ta ya karɓi lambar wayarta har ta kai ya gayyace ta wajensa. Bayan ɓatan nata ne iyayenta suka shiga fargaba da damu, inda suka kai rahoton rashin ganin nata caji ofis na Oja Oba da ke Ilorin. Wata majiya ta shaida wa manema labarai cewa 'yan sandan sun yi amfani da bayanan lambar wayarta ne inda suka bi diddigin kiranta na ƙarshe, lamarin da ya kai su ga mutumin da ake zargi a garejin Offa. Bayanai sun nuna cewa bayan da aka kama mutumin ya ce bai san inda take ba, amma da aka matsa shi da bincike ya amsa cewa ɗalibar ta je wajensa amma ta mutu a sanadiyar cutar asma. Majiyar ta kara da cewa an gano wasu abubuwa a gidan mutumin da ake zargi, wanda hakan ya nuna wannan ba shine karo na farko da yake daddatsa jikin ɗan adam ba. An ce mutumin ɗan wani fitaccen malami ne wanda ya rasu kwanan nan. Kakakin 'yan sanda na jihar SP Adetoun Ejire-Adeyemi, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma bayyana kisan a matsayin rashin imani da kuma rashin tausayi, inda ya ce za su gurfanar da wanda ake zargi a gaban alkali domin ya fuskanci shari'a.
To ai dama Ummu Salma kaɗan daga cikin irin son banzar 'yan matan wannan zamani. Yanzu kuma lokaci ne da Abdullahi Idris Shuwarin zai zo domin karanta mana ra'ayin da kuke aiko mana.
An sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance da ku a nan fanni na ra'ayoyinku da kuke turo a lambar nan ta 08085309884. Zan fara da saƙon Audu Bati Minti Bi Sanyi, inda yake cewa muna godiya da yi mana ƙofar gari a garin Andaza. Wannan kuwa cewa ya je ai Suleiman, sannan ka da ƙoƙari. Sako daga Abdullahi Alheri ya fi mugunta. Wannan kuwa cewa ya fatan alkhairi shirin yau da gobe, Allah ya saka muku da alkhairi. Sako daga Rabi'u Daura. Wannan kuwa cewa ya shirin yau da gobe, hakika muna jin daɗin kasancewa tare da ku. Sako daga Musa Dala Sumaila. Wannan kuwa cewa ya me yayi zafi dukan tsiya har da karaya, to Allah ya kyauta. Sako daga Haruna mai albasa a gabashin Jirago. Sako Almasta mai kayan gwari kyawu kuwa cewa yayi ki kashe saurayinki saboda kishi, to Allah ya shirye ki. Saƙon Khadija Usman Sakwaya kuwa cewa yayi Allah ya shiryi wacce ta kisan nan akan kishi. Duka duka ya saƙonin da zamu iya karanto muku kenan a wannan fanni na ra'ayinku. Muna dakon sabbin ra'ayinku kan shirin da aka gabatar yau. Assalamu alaikum.
A gaida Audu Shawaran. Tunisiya Suleiman ya shirya tsaf a fannin na halin mutum sabulun wankansa da ci gaban labarin garin sirrin. To amma sai dai kafin jiya in ya zo, mun karɓi takardar wani bawan Allah wanda ya samu matsala ta ƙashi da asibitin koyarwa na Rashidi Shekoni ke neman kuɗi ₦310,000 domin yi masa aiki. Kuma wannan bawan Allah ya ce ba shi da hali, don haka yana neman taimakon ku bayan Allah da ku duba girman Allah ku taimaka masa. Haka zalika mun karɓi takardar wani bawan Allah shi ma da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuta masa takarda suna neman ₦350,000 sakamakon matsala da yake fama da ita ta ciwon ƙoda. Shine ake neman wannan maƙudan kuɗaɗe domin dai a yi masa aiki, kuma shi ma dai ba hali, don haka yake neman al'umma da su duba girman Allah su taimaka masa. A nan ma dai mun karɓi takardar wata ɗaliba da ke karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Dutse, wadda ta buƙaci a sakaye sunanta, da take neman kuɗi ₦67,000 domin biyan kuɗin makaranta, kuma yanzu haka wannan ɗaliba ta ce gyara ma take yi, ake buƙatar ta biya wannan kuɗi domin ta gyara don ta karɓi sakamakonta, amma kuma ba ta da hanyar neman wannan kuɗi, don haka take neman taimakon ku bayan Allah da ku duba girman Allah ku ceto karatunta, ku biya mata ₦67,000 domin ta samu ta ƙarasa wannan makaranta. Akwai wani shi ma ɗalibi da yake neman kuɗi ₦83,000, shi ma dai a jami'ar ta gwamnatin tarayya da ke Dutse, wanda shi ma ya ce ya yi buga-buga amma dai ya rasa wannan kuɗi, don haka yana neman al'umma da su duba girman Allah su ceci rayuwarsa, su biya masa wannan kuɗi ko kuma a taimaka masa da ɗan wani abu domin ya cika da abin da yake hannunsa ya biya wannan kuɗi. Da fatan dai al'umma sun ji za kuma su taimaka. Da wannan ne kuma shirin yau da gaban wannan rana ya zo ƙarshe, a madadin jagora Alhaji Ali Aminu Falaki sai kuma abokan aiki. Basir Rabi'u Kudaiji Suleiman, Abdullahi Idris, Asma'u Abdullahi Karkasara, Saratu Muhammad Kyawa, Halima Sani Muhammad, Sadiq Nafi Chama na shirye shirin na gabatar nake cewa bisalam daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.